Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Alfadin Marshal, kashi na 39. Zama suka yi bayan sun gaida Jan wanda ba ta tsaya ɓata a kanta lokaci ba, ta kalle su kai tsaye ta ce, "Na ce Hanna ta bari gidan Jalal, ba ta bari ba. Gashi matsalar tashin hankalin ta fara shigowa tsakanin su, yarinya da tsohon ciki za a saka ta damuwa, matsala ta biyo baya. Don haka ke Malika, tun da ke kika tura ta da manufar cusa kanta a kan shi, bayan an faɗa miki shi mai auren ya ce baya ra'ayi. Yanzu duk da ba mu san me gaba za ta tanadar ba, sanin gaibu sai Allah. Amma ki sani wallahi kar ki bi ni bashin rantsuwa. Idan aka samu babbar matsala a kan Hanna har na jima ta baro gidanta ta dawo, to wallahi ko sati ba za ta cike ba da dawowa zan sa naki mijin ya ƙara aure. Sai ke ma ki samu lokacin fuskantar matsalar gabanki, don na ga da rashin zafin hakan ya sa kike son mijin wata ya kore ta ya ƙara aure da ‘yarki." Mom Malika da ta ji saukar zancen kamar sauka a rado ta girgice take kallon Hajjo tana son gane ko rikicin tsufa ne, muryar na ɗan rawa. Da mamaki ta ce, "Hajjo, me ya kawo maganar ƙarin aure ga mutumin da ya manyanta? Maganar Marshal da matarsa kuma ai tsakaninsu ne, ni menene nawa da za a mun ƙarin kishiya a kan saɓanin da suka samu?" Hajjo dai ba ta bi ta kan zancen Mom Malika ba, ta kalli Dad Alfa ta ce, "Ka ji abin da na faɗa kai ko?" "Insha Allah Hajjo, za a yadda kika ce." Ta ce, "Ja matarka ku je, ban san maimancin zancen yanzu." Suna fita Mom Malika ta so aukace masa saboda maganar auren, sai yanzu ta sake tabbatarwa da ta ga ya amsawa Hajjan aladabce ba musantawa. Kafafunta na rawar disko ta isa ɗakinta ta shige ta lalubo wayar ta. Tashin farko Hanna ta kira, murya na rawa cikin ihu ta ce, "Hanna, ki tattara kayanki yanzu yanzu ki bar gidan nan." Cikin mamaki ta kalli wayar ta jin yadda Mom ke maganar hankali tashe ta ce, "Mom, kamar yaya na bar gidan bayan yanzu ne ma nake jin daɗin gidan da masu gidan ke faɗa? Babu inda za ni Mom, gaskiya." Wani zagi Mom Malika ta kundumo ta ce, "Ina cewa ki bar gidan yanzu shine ke faɗa min babu inda za ki? To saurara ki ji, maganar aurenki da Marshal ku bar ta yanzu, babu ita. Don kuwa ji ta mun barazana da kishiya, duk kika kawo matsala ga aurensu." Cikin zallar mamakin ta Mom ɗin Hanna ta ce, "Mom, menene dan an miki kishiya idan har zan samu shiga gidan Marshal? Na ga ai kin gama manyanta, babu wani abin da ya rage dan an miki kishiya akan farin ciki na. Ni dai babu inda zani yanzu da nake ganin haske, ki yi haƙuri kawai Momi." Zagi da faɗa kamar Mom za ta tashi sama ta ringa jehowa Hanna ɗin, amma Hanna ta kashe wayarta tana cewa, "Lallai Mom ta fara ɓata min lissafi." Mom Malika da take jin kamar ta arauka a kan al'amarin idan ba barin gidan Hanna ta ba, ba ta da nutsuwa, don haka kai tsaye Marshal ta kira. Yana ganin kiran ta ya ƙi ɗauka saboda baya son wata damuwar akan wadda yake ciki da matarsa tsawon kwanaki ko ɗakin kwanciya sun raba saboda ta daina kwana a ɗakinsa. Ganin ta dage da kiran ya sa shi ɗauka, sai kawai ta fashe masa da kuka tana faɗa masa ba ta san me Naj ɗin ta sake faɗawa Hajja ba. Amma Hajji ranta ya yi matuƙar ɓaci, ta tursasa Dad ɗinsa ƙarin aure bai yi niyya ba, ita dai yanzu ya je Hanna ta bar gidansa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa cikin ransa yana rintse idanuwa. Gabaki ɗaya bai san me yake damun kowa ba, musamman na gashi nan ta gana musu.
Ta gana musu azabar rashin juna daga shi har ita. Ko da ya dawo gida, ashe mom ta kira na ta mata tatas akan hukuncin Hajjan, ta ɗora da faɗin, idan ma bai auri Hanna ba, baki san wa zai aura ba gaba. Kiran ya sa na sake shiga yanayi na damuwa mai tsanani. Ta sha kukan ba za ta so Hajjo ta sa da Alfa ya aurar rashin niyya ba da girmansa, don haka sai kawai ta ji ta yanke shawarar komawa gida saboda komai ya lafa, zuciyoyin kowa su sauka, don idan ta bar gidan ne kawai zai iya binta su bar wa Hanna gidan. Idan ba za ta tafi ba, ita ma tana ganin sun bar gidan za ta tattara dole ta bar gidan. Ko ba komai cikinta ya shiga watan haihuwa, gida take son haihuwa. Ko da ya dawo bai nemi Naj ɗin ba saboda baya son su sake samun damuwa akan maganar. Kai tsaye kira Hanna a waya ya ce ta haɗa kayanta, direba zai maida ta gidanta. Sai kawai ta saka masa kuka, ya kashe wayarsa yana jifa da wayar. Booking tiket da komai ta na tafiyar ta ba tare da ta faɗa masa ba, sai ana gobe jirginta zai tashi ta same shi har ɗakinsa. Yana zaune yana aiki a laptop, ta kalle shi, shi ma ita ɗin ya ɗan kalla. Kai tsaye ta ce, "Na siyi tiket, gobe zan tafi Najeriya insha Allah." Takaicin maganar ta yasa bai ɗago ya kalle ta ba, cikin zafin zuciya ya ce, "A sauka lafiya." Juyawa ta ta bar ɗakin ta, zuciyar na tafasa da zafi na yadda ya ƙyana ta tafiyar. Don haka tana zuwa ɗaki ta waɗa kayanta kafin ta kwanta don tafiyar safe za ta yi. Washe gari ko da ta fito ya fita ofis da mota, bayan ya sa an ɗauki Hanna da ta sha kukan maganar da ya faɗa mata na babu wani so ko abu makamancin hakan a ran shi game da ita. Shi matarsa Naj kawai yake so, bayan ita baya ra'ayin wata. Shi yasa ko da aka kai ta masaukinta jin ta yi ƙasar. Ji ta yi ƙasar gabaki ɗaya ta fita a ranta. Dama don shi ta jona karatun, yanzu kuma tun da har ya fito ya faɗa mata hakan, ba za ta iya ci gaba da zama a nan ɗin ba. Ita ma tiket ɗin ta siya na barin ƙasar, amma gidan ƙanwar mamanta da ke Ghana ta nufa, ta ƙi komawa gida. Taxi ta hau ta kai ta airport, idanuwanta sai cikowa da hawaye suke, tana maida saboda kewar da take ji tun bata bar ƙasar ba. Jirgin suna tashi ta rintse ido tana sakin hawayen da suka kasa tsayuwa a cikin idanunta. Jirgin suna sauka, taxi ta ɗauka ta nufo gida, fuskar ta kumbure da zallar kukan da ta sha cikin jirgin. Ga kuma gajiyar jirgi da tsohon ciki, don haka ma ko da suka sauka kamar ma ba ta jin daɗi sosai, haka ta lallaɓa ta fi taxi ta iso gida. Securities na ganin ta jiki na rawa suka ɗauki akwatinta zuwa ciki har gate na biyu. Daga nan Allah ya sa Rukayya ta fito. Ta fito kawo musu abincin daren su, sai ganin Naj ta yi cikin farin ciki da girmama ta karaso ta karɓa akwatin da handbag ɗinta, tana mata sannu da zuwa, suka nufi ciki. Hajjo da Hanifa ne zaune a falon suna fira, sai ganin Rukayya janye da akwati suka yi na Naj bayan ita kuma Naj na bayanta a tafi da tsohon ciki, fuska a kumbure. Da sauri Hanifa ta tashi ta tarbo ta tana zaune da ita gefen Hajjo da ke kallon ta kamar za ta miƙe. Rungume Hajjo ta yi, hawayen idanuwanta na gangarowa, tana ƙaƙalo murmushi ta ce, "Na yi kewar ki Hajjo, da fatan na same ku lafiya." Dafa kanta Hajjo ta tana ƙaƙalo mata murmushin cikin kulawa ta ce, "Sannu da hanya na ke kaɗai kika taho ko?" Ko amsawa kasa amsawa Naj ɗin ta yi tana kallon Hanifa da ke mata sannu cikin kulawa. Hanifa kai ta ɗaki ta yi wanka, a kawo mata abinci ta ci, ta kwanta ta yi bacci ta huta. Miƙewa ta yi suka nufi ɗakin Hanifa, lokacin tuni Ruƙayyar ta buɗe ɗakin Naj ɗin ta fara gyarawa. Bacci ta yi sosai wanda ta manta rabonta da shi tun fara rigimar su da mijinta. Sai yamma ta farka, lokacin tunan Amina ta shigo suna murnar zuwanta.
Duk da kowa ya ƙi tada maganar a ƙasan kanta ne dawowar tata kamar yadda ba ta faɗa ba, su ma ba su tada zancen ba. Musamman Hajjo har aka kwana 2 da dawowar tata. Ranar da ta kwana 5 da dawowa, ranar aka ɗaura auren Dad Alfa da Anti Amina. Auren da ya girgiza kowa saboda babu wanda ya san me yake faruwa bayan Hajjo da ta saka Dad ɗin neman auren Anti Aminan gurin dattijo, kuma ta roƙi alfarma a ɗaura kawai, babu wani janye-janyen saka rana da shela. Mum Malika hannu ta ɗora a kai ta ringa tsinewa Najda Hanna a kan suke da laifin wannan muguwar ƙaddarar da ta same ta. Musamman Hanna sai kiranta take tana zunduma mata zagi da faɗa don ta rasa inda za ta sauke haushinta. Najma ba ta ji daɗin wannan auren ba sosai daga ita har Anti Aminan da ummansu saboda gujewa fitina, amma tun da an ɗaura babu yanda za su iya, haka suka rungumi ƙaddara. Anti Amina ta tare a sashen Dad Alfa na ƙasa, shi kuma yana sama. Sai da aka gama rikici da hidimar aure Anti Amina ta damuwar ta dawo sabuwa ta kewar mijinta saboda a cikin ranta ba ta son ta haihu. Kullum wayarta a hannunta take tana jiran kira ko message ɗinsa, amma shiru babu. Tun tana daurewa dai har ta kasa damuwarta ta bayyanar mata. Don ma koyaushe daga Hajjo har Hanifa da Anti Amina suna ƙoƙarin kulawa da ita. Ga Dadama da kusan lokaci-lokaci tana shigowa duba ta. Yau zaune take a falon Hajjo tana shan furar da ta ji nono sosai. Hanifa na gefenta tana waya da mijinta. Hajjo kuma tana cin afil ɗin da Anti Amina ke yanka mata cikin kulawa. Ƙamshin turaren da ta ji ya shiga hancinta ko a mafarki ta ji shi, ta san na wane ne, ta san me yake nufi da hakan, don haka ta ɗago kanta a hankali ta kalli ƙofar falon. Idanunta ya sauka a kan wanda yake shigowa falon sanye cikin ƙananan kayansa. Ya yi wani irin kyau da kwarjini, fuskarsa a kame, idanuwansa suka sauka cikin nata. Ya sauke wani ɓoyayyen numfashi yana ɗauke kai daga kallonta. Sai a lokacin dukkaninsu suka ankare da zuwansa, cikin murna da farin ciki suka fara yi mai sannu da zuwa. Bai zauna ba, bayan an gama gaisa sashensa da aka gama gyarawa ya nufa. Ya samu ya yi wanka da sallah kafin ya ci abinci kaɗan ya kwanta bacci. Nutsuwar ganinta ma kawai ya ishe shi. A can ɓangaren ta kuwa samun kanta ta da shiga wani hali na nutsuwar zuciya don ganinsa, musamman da idanuwansu suka shiga cikin na juna, tana iya hango soyayyarta da ke cinsa. Shi ma don haka ko da dare ya yi yanayinta ya nuna samun nutsuwar da ta yi. Maimakon ita ta kai masa abinci, Hajjo Hanifa ta saka ta kai mishi, don ya ce ba zai iya zuwa ba, bai gama hutawa ba da gajiya. Haka ta zuba ido ta yi kwanan tunanin abin da yake yanzu har gari ya waye. Tun da safe ta yi wankanta ta shirya cikin doguwar riga Kuwait gown mara nauyi sosai, tana kamshinta, amma still bai shigo breakfast ba. Kamar ba za ta yi magana ba sai kawai ta daure ta tambayi Hanifa lafiyarsa ƙalau. Ki je ki duba da kanki mana, ni ma dai ban sani ba, iyakaci na falonsa na dire masa na dawowa ta. Jin hakan ya sa ta kasa samun nutsuwa. Ana gama cin abincin rana da kanta ta haɗa za ta kai masa, sai gashi ya shigo falon cikin guntayen kayan Nike Black da suke fitar da haskensa sosai. Kallonsa tai tana ajiye basket ɗin hannunta kan dining, ta nufo shi tana kallon shi da rauni saboda ta kai maƙura wajen gazawa. Tana ta kamo hannunsa za ta yi magana.
Ya ɗan janye yana ɗauke idanunsa daga kanta zai wuce ta sake riƙo hannunsa tare da shan gabansa ba ta tsaya komai ba. Ta ɗan ɗaga ƙafafunta ta kai fuskarta saitin tashi ta haɗe bakinta da nashi ta yi wa bakinsa wani irin kiss mai gigitar da mutum. Kallon shi ta yi ta furta, "Ka yi haƙuri mijina." Kasa cewa komai saboda ta riga ta gama sanin baya iya fushi da ita tare da sanin hanyoyin kama shi ta ko'ina ya janyo ta jikinsa ya rungume ta gefe yana sake kama bakinta yana kiss saboda cikinta da ya tokare su ya hana su mannuwa da juna. Gyaran murya Hanifa ne ya sa na zamewa ta wayoyi da sauri tana kallon ta cikin fargaba sai ga ta ga ita kaɗai ce banda Hajjo don ta manta inda suke tuni. Cikin ɗan jin kunyar kanta ta ce, "Ina Hajjo?" Kallonta Hanifa ta yi kafin ta kalli wanda ya gama kamewa akan baya son ta da maganarsa da na yanzu. Sai ta haihu ta kalli hannunsa da ke riƙe da na matarsa ta ce, Hajje ta fara fitowa ta ga abin da yake faruwa a falonta shine ta koma ta turo ni akan ku tattara ku bar mata falo don Allah. Zarar idanuwa na ta yi cikin wata iriyar masifaffiyar kunya ta ce, "Da gaske kike?" "Da gaske nake, don haka kafin kuma kantar mana da tsohuwa da 'yar tsohuwa da wannan abin naku ku ƙara gaba." Fiskewa yana mamakin yadda Hanifa yanzu ta iya gulma da saka ido. Ya ja matarsa yana cewa su je dining zai ci abinci. Ba kunya suka taru suka fuske a sashen Hajjo sai dare bayan sun ci abincin dare suka yi ficewarsu. Yana riƙe da hannuwanta shine musu sai da safe. Naj kuwa sauran nauyin Hajjo ya ƙi barinta iya magana. Sai da suka fiya sashen Dad Alfa suka yi gaisuwa kafin suka wuce suka tadda shi kuwa a falon ƙasa zaune. Anta Amina na gefensa tana juya mishi tea ɗin da ta dafo masa mai ƙamshi. Sama-sama suka gaisa Dad ɗin suka fito saboda ganin shi ma hutawarsa yake da amaryarsa. Rufe ƙofar falon su ya yi yana janyo ta jikinsa ya kalli bakinta yana shafawa ya ce, "I love you matata." "I love you too," ta furta kai tsaye cikin siririyar muryar da ta sake yamutsa shi. Suka kwasa suka yi bedroom ɗinsa inda suka baje komai. Asubar fari naƙuda mai ƙarfi ta tada ta, ta fara hawayen azaba da na abin kunyar da ke ta binta kala-kala tun aurenta, yanzu kuma daga zuwa kwana ɗakin miji sai naƙuda kowa zai san abin da ya tado mata da naƙudar, kar ma da ta ji shi kenan kuma ta kaɗe. Hajiya ya kira kai tsaye sanar mata aiko hankali tashi tare da Hanifa suka fito lokacin har Anta Amina ma da ya kira ta fito. Aka ɗauke ta zuwa asibiti aka bar Anta Amina ta yi musu breakfast ta zo daga baya. Muguwar azabar da take ji ya sa yau duk muskilancinta da sanyinta guduwa ta ringa kiran sunayen Allah tana roƙon gafarar mutuwa za ta yi. Ai kuwa hankalin su ya yi mugun tashi take Dr. Sa'id ya ce a yi mata CS kawai ta daina shan wannan wahalar da yake jinya a cikin zuciyarsa na neman tarwatsewa shi kam. Ba shi haƙuri Dr. Sa'id ya yana cewa kar a yi gaggawa za ta haihu da kanta insha Allah. Ba ta haihu ba sai gab da magariba lokacin tuni ta mugun galabaita ana gama gyara ta. Wani wahalallen bacci ya ɗauke ta aka fitowa da sa jiyo da lafiyayyar jaririyar da bata bar komai na Marshal ba sai bakin mamanta da ta ɗauko. Murna ta sa iyalan gidan kasa barin asibitin sai da na ji ta farka daga dogon baccin gajiyar da ta yi ta kalli fuskar sa Marshal ɗin da ke zaune ɗakin kan kujera yana rungume da ‘yarsa da yake jin babu abin da yake so a duniya yanzu sama da ita, musamman idan ta ɗan motsa har cikin ransa yake jin ta. Murmushi na ta saki lokacin da take kallon sa shi da bebin shi ma ya sakar mata nasa murmushin. Yana tasowa ya zauna kusa da ita ya ɗora mata bebin ba tare da ya damu da su Anta Amina da ke ɗakin ba. Umma dai silalewa ta yi ta bar ɗakin gwara sa Jo sun saba gani.
Washe gari aka sallamo su suka da gida, inda suka tarar da komai an yi musu tanadinsa a ɗakinta inda za ta yi jegon. 'Yan gidansu kuwa sai zuwa suke yi. Hanifa ta kasa saka ranta ko'ina saboda farin ciki. Dada kai tsaye ta saka wa yarinyar suna. Ta saka wa yarinyar suna an ƙi ko an so Naj. Naj na jin sunan ta san da ita Dada take, sai gashi yarinyar ta ci sunan Hajjo, suna kiranta da Nur. Ita kam Dada ta sa mata wai ko an ƙi Allah ya so. Bayan sunan Nur da sati 2 sa'an Amina suka bar ƙasar ita da Dad Alfa, suka yi tafiya zuwa Umara da kuma Malaysia da Dad ɗin zai je wani taron tsofaffin marshals. Hanifa ma bayan tafiyar sa'an Amina ta kwana 10 ta wuce, aka bar su su kaɗai, sai Hajjo da tsohuwar mai aikin Hajjo da ke kula da su, bayan sun riƙayyar da su nasu aikin gyara da su girki ne. To nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku, nake ce muku kuma bisalam, mu kwana lafiya.